Kai dare marufar asiri.
Na sabe.
Eh? Waye ne?
Ni ne, ka buɗe mana, zaka ce wani ka buɗe mana, ya zaka ce ni wa?
To ba na gaya ma cewa kar a kai ƙarfe 6 a waje ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To nace ka buɗe mun.
Ka taɓa ganin soja yayi ƙarya?
Ba za ka buɗe mun ba?
Ka taɓa gani an haɗa baki da soja an yi munafurci?
La haula wala quwwata illa billah. Ni da gidana.
Ka taɓa ganin soja ya karɓi cin hanci in ba daban yanayi da ya canza ba? Ka isa da ka doso soja da kuɗi banda ta ɓaci yanzu, ka isa soja ya karɓi ₦10 ko naira har 5 yanzu karɓa muke saboda manyanmu in an ba da kuɗi shikenan sai su gabce can su su gina kansu, mu na ƙasa a cuce mu. Ka duba agogo ka gani mana. Amma da mutum ya isa ma ya tunkari soja da kuɗi daga nesa kana jin tsoronsa, amma yanzu duk mun karar da kwarjininmu saboda ₦10, ₦20 a titi. Karfa ka gayan ba daɗi baba. Ina ina. Kai, ina za ku je?
Wallahi yalla bai, maman mu je a gidan da za mu je, ana yin suna a gidan mu, za mu kai.
Kuma maman ku ta ce ku cika mana kunne, kun hana mu bacci? Na disturb around today? Hakkun sa zan ɗauko piston, na ɗauka wani abu ne ya taso mana anyhow. I will slap you.
Allah bai, ai haƙuri.
I will beat you. Amama oh. Hey, now oh. Come with me, come. Come. Sat, come. Kai. Come. Come with me. Come sit down.
Yalla bai, hada ne.
Come. Space. Give me space. Give me space.
Mutuwa ‘yan maza suke guje soja, ko gida ta da kashe ƙato da ba ta tausayin ɗan yaro.
Kwane kuɗin da yan alewa kwane. Murtala da wanau yi nan.
Amma na faɗa wa ‘ya'yan soja, zan yi tambaya a gare ku a filin daga idan wuta ta yi wuta.